An Shu'ba an Qadata an Anas annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hadisi ne na Anas bin Malik, ɗaya daga cikin shi ma manyan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba ana faɗan babba wai dan shekaru ba, a'a, babba mai matsayi a gurin Annabi. Lokacin da aka yi hijira aka zo garin Makka, mutanen Madina kai, mutanen Madina suna yawan kawo abubuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya kawo kaza, wannan ya kawo kaza, wannan ya zo shi ya gaisuwa, wannan ya zo shi ya gaisuwa. Mahaifiyarsa Ummu Sulaim, Ummu Salma, dattijuwa ce, mutumiyar kirki ce. Ita kuma sai Allah ya kimsa mata basira. Ɗanta nan ana kusan guda ɗaya ne, sai ta ɗauko shi ɗan shekara 10, ta ce, ya Rasulullah, ni babu abin da zan baka, amma ga wannan yaron ya zamanto yaron gidanka. Duk wani abu da ake son ɗa ya yi wa ubansa, almajiri ya yi wa malaminsa hidima, yaro ya yi wa mai gidansa hidima, na baka shi har abada, yi masa duk abin da kake so ya yi, duk abin da ake so a saka shi. Ta yi dabara ko bata dabara ba? Ta yi hikima. Ya zana da Annabi shekara 10. Shekarar sa nawa kenan? Annabi ya bar duniya ɗan shekara 20. Annabi yake cewa shi Anas, Annabi bai taɓa hantara ta ba, bai taɓa cewa dan me kai kaza kuma dan me baka yi kaza ba. Malama suka ce to an samu abubuwa guda biyu, an samu dattijan kirki, sannan kuma an samu yaron kirki. Ai akwai dattijan da ko baka yi masa masu ya kirkiro ya faɗa ko haka kawai, dama shi masifa ya bakinsa, kullum faɗa ne da shi, duk abin da aka yi masa ma faɗa ne, abin kirki ma faɗa ne, abin tsiya ma faɗa ne. Shi ma yaron akwai kuma ya ƙin ji, za a gaya masa yau, gobe a sake gaya masa, ba zai ba sai yayi kaza. To amma sai ya ce tun da na zanna da Annabi shekara 10, Annabi bai taɓa ce min dan me kai kaza ba, bai taɓa ce kuma dan me ka bar kaza ba. To an samu mai kenan? An samu zama guda biyu mai kyau, wanda kuma shi ake so a rayuwa. Lokacin za ku zanna tsakaninku, manzo Allah yake cewa baya cikin mu wanda bai girmama na gaba da shi ba, baya cikin mu wanda bai tausayawa na ƙasa da shi ba. Kaga wannan shi shine hikimar zamantakewa guda biyu tsakanin babba da ƙarami. Watan babba ya tausayawa na ƙasa, sannan shi kuma ƙarami ya girmama mai kenan, ya girmama babbansa. Duk lokacin da babba aka bashi girmansa, aka bashi darajar da Allah Ubangiji ya bashi, to kai godiya, kar ka ɗauka wannan yaron ya maka dan tsoro ne ko dan kaza ko dan kaza. Kai ma to ka bashi karamci, ka tausaya masa, ka bashi abin da ya dace, wani abu da zo daidai da shi ka bashi, da sauran makamantan haka, sai ku daɗe kuna jin daɗin juna. Shi iya kyautata maka irin yadda kake so, kai ma kana kyautata masa yadda ake so. To sai a zanna tsawon zama ba a samu tashin hankali ba, ba a samu rigima ba, ba a samu faɗa ba. Yace shekarar su 10 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yan halatta yan ya ufa da shi. Wata rana ita wannan mata ta gayyaci Annabi zuwa gidanta, sai ya zo shi da shi Anas dan Malik, suka ci abinci, aka yi kaza, aka yi kaza, ta kyautata musu abin da ya kamata kyautata. Za a tashi sai ta ce, ya Rasulullah, wannan dan yaron da yake tare da kai ina so kai masa addu'a. Kaga hikima ta gaba kenan, tana so yayi masa addu'a. Annabi yayi addu'a ya ce Allah Ubangiji ya ja kwanansa, Allah ya sa albarka cikin rayuwarsa, ya sa albarka cikin dukiyarsa, Allah yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Yace bai bar duniya ba duk wannan abin da Annabi ya roƙa masa da ya gansu. Shine sahabi na ƙarshe da ya rayu a duniya. Ya rayu shekara 100 bayan hijira, shekara 103, wato hijira Annabi tana da an shiga ƙarni na biyu tare da shi Anas dan Malik. Ya tsufa jugub, sannan ya rayu a can garin Basra. Ya da ƴaƴaye, Allah ya bashi ya haifi ƴaƴa sun fi 100. Lokacin da aka zo aka yi wata annoba a wata shekara, sai da ya binne ƴaƴa wajen ƴaƴa 80, ƴaƴansa da jikanunsa. Amma yana nan a raye, iya ba da fatawa, iya karantar da hadisin Annabi, iya koyar da sallah, iya koyar da kaza, iya koyar da kaza. Dama Annabi ya ce khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Mafi alkhairi cikin ku su ne wanda Allah Ubangiji ya ba su nisan kwana, sannan kuma ya ba su mai kenan gyara addinin su, kyautata addinin su, yin aiki na ƙwarai. Yasa kullum idan ka ga mutum dattijo a masallaci, iya fatima da masallaci yau da kullum, to ka girmama shi. Ba don kuma sai da mene, Allah ne yake son sa. Shi ya saka ya bashi wannan nisan kwanan. Gemu tun yana baki yake zuwa masallaci, gemu har ya fara fari, har dawo fari tas iya cikin masallaci, iya kaiwa iya kawowa. Dan da bai samu zuwa masallacin nan ba, zuciyarsa babu daɗi. Rashin lafiya ne ko tafiya yi ko ina ya je, zuciyarsa ina kenan, ya zama to rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid, zuciyarsa ta rataye da wannan masallaci. To wannan alkhairi ne a rayuwa. Allah Ubangiji ya baka nisan kwana, kuma sannan ya baka tabbatuwa akan abin da yake shine addini. To shi Anas dan Malik ya samu wannan dacewa da addu'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutum ne wanda yayi dukiya, Ya yi arziki sosai, ya ciyar, ya shayar, ya ba da ilimi, haka ya rayu tare da sauran sahabbai da tabi'ai da kuma kowa da kowa har kowa mutu ya bar shi. Ya wada su hijira tana shekara 1100, dama kuma an da uku. Shi dubu tana shekara da 103. Dama ce ya shekara 10 kafin annabi ya zo ko? To haka shine shekarunsa kenan, shine shekarunsa ɗari nawa? 103 cif cif. Haka rayuwa ta yi albarka. Allah ka ba mu nisan kwana mai albarka. To shine Anas dan Malik. Sannan yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wannan hadisi ne sananne, kullum muna jin su cikin arba'unan Nawawi, ana karantar da yara, ana karantar da mu, sai dai kuma da gaske ne muna lura da wannan hadisin? Zaka samu duk an karanta hadisin, amma wajen aiki da shi kuma ko a nan ne abu yake faskaruwa. Sai ka samu in ka zo za ka yi wani aikin ba za ka tunawa annabi ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku baya cika, ba zamantowa cikakken imani har sai ya so ma ɗan uwansa abin da ya so ma kansa. To daga zaran ka so ma ɗan uwanka abin da ka so ma kanka, ka zamanto mai kenan? Ka zamanto cikakken mumini.